Asuba zaka ga canji a rayuwarka, zaka ga ɗaukaka, zaka ga martaba. Maƙiyanka za su dinga zubewa kamar ƙudaje an fesa musu Shelltox. Shekul Islam ya ce idan ka gama sallaka ta asuba, ka rage lokaci kafin asuba ta yi, sai ka koma kana cewa: "Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta, bi rahmatika astaghithu, wala takilni ila nafsi tarfata aini, aslih li sha'ani kullah." Dama hadisi ne Annabi ya koya na Fatima: "Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika astaghithu, la ilaha illa anta, aslih li sha'ani kullahu, wala takilni ila nafsi tarfata aini." Ya rayayye wanda yake da cikakkiyar rayuwa, ya rayayye mai cikakkiyar rayuwa, ya wadatacce mai cikakkiyar wadatar da baya son komai a gurin kowa da komai, amma kowa da komai yana da buƙata a gurinsa. La ilaha illa anta, na yadda na yi tawassali, ba abin bauta sai kai, bi rahmatika astaghithu, na yi tawassali, na yi kamun kafa, na yi fadanci da rahamarka. Aslih li sha'ani kullahu, duk al'amari na ka gyara shi, na duniya ne, na lahira ne, na kasuwanci ne, na aure ne, na rayuwa, duk abin da ya lalace min Allah ka gyara shi. Kar makalla da wa kake wannan maganar? Kai fa da Allah ne. Kace aslih li sha'ani kullahu, dama al'amarin fa shine ya lalace. Kace aslih li sha'ani kullahu, komai nawa Allah ka gyara shi. Dama abubuwa ne suka ɓaci, to Allah duk ka gyara mun komai. Wala takilni ila nafsi, kada ka banni da kaina. Dama matsala ai Allah da ya banmu da kanmu. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin, ko da kiftawa ido ne Allah kakka banni da kaina. Ka shiga lamarina na kasuwanci, ka shiga lamarina na ilimi, ka shiga lamarina na rayuwa, ka shiga lamarina na komai nawa ka shiga Allah. Kakka banni da kaina da dabarata da hikimana da wayona da azanci na ko kiftawa ido. La ilaha illa anta. To shine waɗannan sunayen sun zo a gurare uku Alƙur'ani. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam wasu hadisai, ya ce su ne ismullahi al'azam. Shi za ku ga a wannan mutumin da ya shigo masallaci ya ce: "Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan, ya badi'as samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, as'aluka aljannata wa uzrika minan nar." Annabi ya ce na rantse da Allah, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, mutumin nan ya kira Allah da sunan da yake amsawa, ya roƙi Allah da abin da an roƙe shi da shi yake biyan buƙata. Faɗi abin da kake so a yi maka. Bisa wani kuma ya ce: "Allahumma nas'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Shi ma Annabi ya gaya masa wannan. Yayi tawassali. Sunayen ka tattara su zaka ga guda 11 ne. Idan ka iya tawassali da su, ka iya kamun kafa da su, ka iya fadanci da su, malam, sai da ga abubuwanka suna ta tafiya daidai a rasa dalili. Mutum ya wuni ya kwana yana addu'a amma bai san lokacin ba, bai san sunan ba, bai san yadda ake shigowa ba, bai san ƙofar ba. Kaga a cikin sunayen akwai Allahu, akwai Alwahid, akwai Al-Ahad, akwai As-Samad, akwai Ar-Rahman, akwai Ar-Rahim,